هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗar daidai da fahimtar daidai da kuma aiki da daidai. Abinda za mu tattauna a yau, za mu yi magana a kan shi dangane da ta'assubanci wa malamai ko mazhabobi ko ƙungiya ko ɗariƙa, wanda wannan yana cikin manya-manyan ayyukan jahiliya da suka shigo cikin al'umma ta musulmai, bil'asaf har cikin ɗaliban ilimi. Abin da ya sa za mu yi wannan bidiyo, abubuwan da yake ta faruwa tsakanin 'yan uwa Ahlus sunna na musayar yawu da mai da martani da ƙoƙarin kare shaksiyat, wani bisa gaskiya, wasu ba bisa gaskiya ba. To wannan yasa na ga wajabcin yi wa kaina da sauran 'yan uwana, musamman ɗalibai, nasiha dangane da wannan ta'ada da ta shigo cikin mu ta ta'assubanci, ta yadda za ka ga ɗalibin ilimi yana ƙoƙarin ya ba wa malamin shi kariya a kowane irin abu malamin shi ya yi, ko da yana kan daidai ko yana kan kuskure. Ba laifi ba ne ba wa malaminka kariya. Inda laifin yake, a inda malaminka ya yi kuskure, to ka yi haƙuri ka karɓi wannan kuskuren ba tare da ka kare shi akan wannan kuskuren ba. Wannan ita ce koyarwar addinin musulunci tatacce na gaskiya, koyarwar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana dukkanin wani ɗan adam yana yin kuskure, amma mafi alkhairin masu yawaita kuskure su ne masu yawaita tuba. Wannan ya nuna da malamina da malaminka da babana da babanka da ni da kai da kowa za mu iya yin kuskure. Wani zubin kuskuren karɓaɓɓe, wani lokacin ma bisa ganganci, duk za mu iya yi a matsayinmu na 'yan adam, da mu da malamanmu duka. Saboda haka lokacin da ya bayyana na yi kuskure ko ka yi kuskure, idan aka bayyana mun kuskuren in karɓa, in aka bayyana maka naka ka karɓa. In malami na ya kuskure aka bayyana mai nashi ya karɓa, in malaminka ne aka bayyana mai nashi ya karɓa. Wannan shine abin da ya kamata yake wajibi akan mu baki ɗaya. Wa in kana lokacin da wato aka samu wani saɓani tsakanin manya-manyan malamai, to mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, ɗalibansu, ba a ce lallai dole ba za mu iya cewa komai a cikin maganar ba, amma ya zamana cewa in za mu shigo maganar, mu shigo ta ta ƙofar da ya kamata mu shigo, ba tare da mun ci mutuncin wani ɓangare ba, don ba wa ɓangaren mu kariya. To ta wannan ƙofar ne yanzu ɗaliban sunna a waɗannan kwanakin an koma ta'assubanci, an daina maganar batun kare gaskiya, kawai kowa ƙoƙari yake ya kare ɓangaren shi ko da gaskiya ko babu gaskiya. Illa qalilun min talabatil ilm, sai kaɗan, illa man rahimallah wa qalilun mahum, ‘yan kaɗan su ne ba a haka ba. Allah ka sanya mu cikin waɗannan ‘yan kaɗan ɗin. To don haka ne na ga ya kamata Ne wannan bidiyo domin kiran kowane ɓangare su faɗaka, in tunasar da su batu dangane da ta'assubancin nan. Maƙalƙalewa malaminka ko mazhabarka ko ƙungiyarka ko ɗariƙarka a cikin kowane abu, ko da daidai ne ko ba daidai ba ne, wannan jahiliya ce, baya cikin komai daga cikin addinin musulunci, balle a ce sunna ce, jahiliya ce. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Alfatawa juz'i na 2 shafi na 444 yake magana dangane da wannan ƙadiyar, yake cewa amma kaga yin ta'assubanci ga wani al'amari daga cikin al'amura ba tare da wata shari'a daga gurin Allah subhanahu wata'ala da mutum yake da ita ba, ma'ana mutum ya zo ya yi ta'assubanci akan wani al'amari daga cikin al'amura ba shi da hujja daga gurin Allah subhanahu wata'ala, ya ce huwa min amalil jahiliya, yana daga cikin ayyukan jahiliya. Ko da wanda ya yi kuma malami ne, amma ya maƙalƙale wa wani ra'ayi da babu hujja a kan shi sai dan ba wa ɓangaren shi kariya, to wannan ya yi aikin jahiliya, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai ya ce ƙala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, waye yafi ɓata sama da wanda yake bin son zuciyar shi ba tare da wata shari'a daga gurin Allah ba. Ma'ana mafi ɓatan mutane shine wanda yake bin son zuciyar shi ba tare da yana da wata hujja daga gurin Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka duk koda kana da ilimi, ka zo kana bin son zuciya don kare ra'ayinka ko ra'ayin malaminka ko wani abu da malaminka ya faɗa ko ya aikata ba tare da hujja ba, to a wannan gurin ka zama mai aikin jahiliya. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 2 shafi na 444. Imam Shaukani alaihi rahmatullah ya kawo doguwar magana kamar yadda ya zo a cikin Fathul Qadir juz'i na 3 shafi na 88. Imam Shaukani lokacin da yake tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayk ila akhir al-aya. Lokacin da yazo wannan ayar ta cikin suratul A'raf aya ta 143, sai yake cewa wal muta'assibu, wanda yake yin ta'assubanci, wa in kana basaruhu sahihan, ko da idanunsu lafiyayyu ne garau yana gani, fa basiratuhu amya, to basirarsa makauniya ce. Ma'ana ko da yana gani da ido amma baya gani da zuciyar shi gani na basira, yana da dodaddiyar basira. Duk wanda zai ringa yin ta'assubanci ya makalkalewa ra'ayi ko magana ko wani aiki na wani malamin shi yana ba da kariya ba tare da hujja daga gurin Allah subhanahu wataala ba, wannan dodaddiyar basira ce da shi, basirar shi a toshe take. Yace kunnan shi kuma ya zamto kurma dangane da karɓar sauraron gaskiya, yana tunkuɗa gaskiya, yana tsammanin abin da ya tunkuɗe ɗin shine ƙarya, bayan kuma gaskiya ya kore, shi kuma a tsammanin shi ƙarya ya kore bayan ya kore gaskiya. Yana tsammanin abin da ya zo daga gurin shi kawai shine gaskiya, duk abin da ya zo ba daga gurin shi ba, ba gaskiya ba ne, saboda gafala da ainihin jahilci da ya wajabtawa kanshi, Allah ya ɗora mishi ta yadda baya iya duba na gaskiya ingantacce da zai iya bambance al'amura, ya tantance su, ya tafiyar da su a hanyar da take ta daidai. Malam ya bayani dogo dangane da wannan, wanda mahallin shahid da nake so in kawo ya nuna wanda yake ta'assubanci ko da yana da idanu yana ganin abubuwa, to amma basirarsa a doɗe take, bai da basira.
Mai basira shine wanda idan malaminsa ya zo da daidai zai karɓa, in malaminsa ya kuskure zai yadda wannan abun kuskure ne, ba zai bi malamin shi akan wannan kuskuren ba. Zai yadda kuma wanda ya haska kuskuren malamin shi ba wai ƙiyayya ba ce, ƙauna ce, ba maƙiyi ba ne balle a biyo shi da raddi. Sai dai shi kuma wanda zai bayyana wannan kuskuren ya yi amfani da salo da za a fahimci ba cin mutunci ya nufa ba. Lokacin da wani malami ya yi kuskure, za ka yi bayanin kuskuren shi. Mun yi bayani a can baya wasu lokuta na yadda ake wato mu'amalantar kuskuren malami. In za a mai gyara, za a mai nasiha, wane irin hanya ya kamata a bi, wane irin salo ya kamata a bi, yadda mabiyansa da magoya bayan shi za su ji cewa ba cin mutunci aka nufa ba, ba wulaƙanta shi aka nufa ba. To lokacin da kai amfani da wasu lafuzza ko salo da yake nuni zuwa ga cin mutunci ka nufa, fadiha ka nufa, to dole wa'annan magoya baya na wannan wanda ya kuskuren, in ma ta tabbata kuskure ne, za su mayar maka da martani, wataƙila kai ma ba za ka ji daɗin irin martanin da suka mayar maka ba. Saboda haka wajibi mu kiyayi ƙa'idoji na addini da ƙa'idoji na ilimi yayin bayanin kuskuren malamai, yayin bayanin kuskuren wanda wasu suke girmamawa. Domin ga Fir'auna, tare da cewa tantiri ne, tare da cewa ba a taɓa samun tantiri kamar Fir'auna ba, amma Allah subhanahu wata'ala da ya tura Annabi Musa da Annabi Harun alaihi assalam su je su mai da'awa, su kira shi, su bayanin kuskuren shi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba su wani ladabi, ya ba su wani salo, ya ce faqula lahu idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Allah ya ba mu wannan ƙa'idar, Allah ya ba mu wannan wato ƙa'ida da za ta zama gamammiya wajen mu'amalantar dukkan wani wanda wasu suke girmamawa. Kar mu yi amfani da salon da su waɗannan da suke girmama shi za su ji kamar cewa cin mutunci aka nufa. Idan ka duba abin da yake faruwa yanzu musamman a social media a tsakankanin 'yan uwa Ahlus sunna, za ka ga gaba ɗaya an fita hayyaci, sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya ji kansu. An koma rudud, wasu bisa gaskiya, wasu ba bisa gaskiya ba. An shagalta, an bar abin da ya fi cancanta a yi, an koma kare kai, ta'assubanci, addifa anin nafs. Duk da cewa kare kai ba a kowane lokaci yake zama laifi ba, amma dai ya kamata a shagaltu da abin da ya fi dacewa da abin da ya fi cancanta. Saboda haka al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, yana yin nasiha musamman zuwa ga matasa akan wannan qadiyya, irin wannan qadiyya din, sai yake cewa yana daga cikin abin takaici a wannan zamanin da muke ciki, anna ba'd ash-shabab ittakhadha min ba'd al-ulama rumuzan. Wasu matasa sun riƙi wani sashi na malamai a matsayin wasu rumuz yaktadi bihim, da zai ringa koyi da su, wa yuwali man walahum, zai so wanda ya so su. Kawai malamin nan ne ma'auni, in kana son wannan malamin zai kaunace ka. Wa yu'adi man adahu, zai ki wanda ya ki wannan malamin. Shi ma'auninsa kawai ba gaskiya ba, ma'auninsa malam wane. In ka so malam wane, ka faɗi kyakkyawar magana akan malam wane, zai ƙaunace ka. In ka ƙi malam wane, ko ka soki malam wane, ko kai magana mara daɗi akan malam wane, zai ƙi ka. Shi ma'aunin shi kenan. Yace a wannan zamanin abin takaici an samu daga cikin wato ɗalibai matasa suna irin wannan ta'adar, suna irin wannan ɗabi'ar. Walau kana alladhi adahum bihaqqin, koda kuwa za su ƙi wanda ya ƙi malamin su, koda kuwa wanda ya ƙi malamin nasu ya ƙi shi ne da gaskiya, ba ruwansu da wannan gaskiyar, za su rufe ido, za su yi ta'assubanci, kawai su yanzu malamin su suke bawa kariya. Yace ana samun wannan.
Ko da kuwa wallazi walahum bi ghairi haqqin, za su so wanda ya so malamin su ko da kuwa ya so shi ne ba bisa gaskiya ba, wajen kare ƙarya, to za su kaunace shi. Yanzu ya zama ɗan kulob ɗinsu, ɗan tawagarsu, ɗan ɓangarensu. Addinin ya zama an mai da shi malam wane ne addini, wanda ya bi malam wane muna bin shi, wanda ya saba ma malam wane mun saba da shi. Wanda wannan kuskure ne, ba daidai ba ne a samu musulmi akan wannan ta'adar, musamman kuma ɗaliban ilimi. Yace walidha aqulu, dan haka nake cewa za a iya samu wane ko malam wane yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Idan yayi kuskure a matsayin shi na malami, to mujtahidi ne, wannan kuskuren nashi za a gafarta mishi. In yayi daidai za a bashi lada guda biyu. Yace amma gina soyayya da ƙiyayya da shi, wannan ba daidai ba ne, ta kowace fuska bai halatta ba. Lidhalika ad'u abna'i ash-shabab, malam ya ce dan haka ina kiran ƴaƴana matasa, Allah yaj'alu hadha akbara hammihim, kar su sanya wannan ya zama shine mafi girman abin da ya dame su. Damuwarsu shine su bawa malam wane kariya, ko da gaskiya ko ba da gaskiya ba. Ina kiran ƴaƴana kar su yi wannan. Wa Allah yarfa'u bidhalika ra'sa, kar su ba da wani kulawa, su ringa bawa da mahimmanci ga wannan al'amari. Wa an yakuna qasduhum alhaq min ayi jihatin ata, ya zamana manufarsu shine gaskiya ta kowane ɓangare ta zo, duk inda gaskiya ta zo ka karɓa. Saboda haka wajibi ƴan uwa ɗalibai a dawo cikin hayyaci, a tsaya abin da yake na saɓani a kalle su ta fuskar dalilai da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dalilai da suka zo a littafin Allah, sannan mu ringa adalci yayin da za mu yi hukunci akan mutane. Malam ya ce istami' ila qaulillahi azza wa jal, ka saurari faɗin Allah mai girma da buwaya. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Yace ka kalli wannan maganar ta Allah subhanahu wataala. Idan mushrikai fa'alu fahishatan, sun aikata wata alfasha, qalu sai su ringa cewa wajadna 'alaiha aba'ana, ai mun sami iyayenmu ne, abin da yasa muke yin wannan abin na ba daidai ba, dan mun tashi mun ga iyayenmu akai, mu ba za mu bar abin da iyayenmu suke yi ba. Sai suka ƙara wallahu amarana biha, kai Allah ne ma ya umarce mu da mu yi. Qul, Allah ya ce ga ya musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Ihtajju bi hujjataini, malam ya ce kaga sun kafa hujja da hujjoji guda biyu. Hujja ta farko da suka ce wajadna alaiha aba'ana, mun tarar da iyayenmu ne akai, shi yasa ba za mu saba wa iyayenmu ba, mu za mu bi abin da iyayenmu suka bi ne. Hujja ta biyu, wallahu amarana biha, ai Allah ne ma ya umarce mu. Malam ya ce sai Allah ya ba da hujja ya kore wannan magana, ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha, kenan ba Allah ne ya umarce su ba. Abu na farko kuma sai Allah ya shiru cewa wajadna alaiha aba'ana, mun sami iyayenmu ne akai. Wannan ya nuna ta'assubancin su da makalkalewa abin da suka sami iyayensu akai shine abin da ya halakar da su, shine abin da ya sa suka zauna a cikin barna, a cikin shirka. Saboda haka mu ma yau dukkan wanda zai zo ya makalkalewa ra'ayin malamin shi ko ra'ayin iyayen shi ko abin da ya tashi ya gani ana yi a garin su ko a mazhabar su ko a ɗariƙar su ko a ƙungiyar su ba tare da hujja daga gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba, to lallai wannan yana cikin al'amuran jahiliya, wannan yana cikin abin da zai kai mutum zuwa ga halaka, Allah ya tsare mu. Dan haka a ƙarshe ina yin kira guda biyu. Kira na na farko zan juyar da shi kamar yadda na yi a baya zuwa ga 'yan uwana ɗalibai. Idan ya zamana an samu wata magana ta kuskure ko taƙaddama tsakanin manyan malamai guda biyu, zaɓinka guda biyu ne. Ko dai ka yi shiru ka bar su tsaraikun juna su yi magana a tsakaninsu. Na biyu, Zaɓi na biyu, in ya zamana sai ka yi magana, to lallai ka kiyaye wasu ƙa'idoji. Na farko, ka ji tsoron Allah, ya zamana za ka nufaci Allah ne da abin, ba huce haushi da mai da martani ba. Na biyu, ka tabbatar kana da hujja gamsasshiya daga gurin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko maganganun magabata ko wani abu da aka yi ijma'i, malamai suka yi ijma'i akan shi, ko wani ra'ayi wanda yake arrajih inda ulama, za ka yi magana da shi ne, kana da wannan za ka yi magana. Na uku, ka kiyaye ladubba, saboda wanda za ka yi magana da shi yanzu sama da kai yake, yana da falala a kanka ta shekaru, yana da falala a kanka ta ilimi. Saboda ka kiyaye salo da uslubi da lafuzan da za ka yi amfani da shi akan wannan malami da za ka ba wa amsa ko yin bayanin kuskuren shi a cikin wata magana ko wani aiki da yi. Kirana na biyu zuwa ga su malaman ne. Da yawa yanzu malamai suna fadawa cikin kuskure sakamakon rashin bibiyar al'amura. Daga an kawo musu labari ko sun ga wani an gutsuro wani abu a social media da Allah ya fitine mu da ita yanzu. An gutsuro wata magana, daga ganin iya wannan gutsirarriyar maganar ba za su yi bincike su tabbatar da ya ainihin magana take ba, ko ɗalibansu sai su zo su ba su labari, ai malam wane yayi kaza, ko malam wane baya kaza, ko malam wane kaza. Maimakon yayi bincike ya tabbatar da ingancin wannan maganar, sannan ya duba watakila wane uzurrurruka ne ko dalilai suka sa malam wane yayi kaza ko ya aikata kaza ko ya faɗi kaza, duk ba tare da bin wannan ba, sai kawai malami ya zo ya dirawa ɗan uwan shi malami, watakila har ya shiga cikin alfarma, wani lokacin ma har ya yi ƙazafi da ƙage, wanda wannan abu ne mara daɗi, abu ne da bai dace ga ɗaliban ilimi ba ma balle malamai. Saboda haka lallai wajibi ne malamanmu su yi taka tsantsan da abin da ɗalibai suke kawo musu na maganganu. Allah subhanahu wataala yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wa fi qira'a fatathabbatu. Ku binciki maganar, saboda me? An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kar ku je ku afka wa wasu mutane bisa jahilci, bisa rashin sani, daga baya kuma ku waye gari kuna nadama akan abin da kuka yi. Saboda haka yawancin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, wallahi ɗalibai ne suke rura wannan wutar fitinar. Ɗalibai su ji tsoron Allah. Malamai idan an kawo muku, ku bi diddigi, ku tattauna, kuna da nambobin junanku, a samu ittisali, ku yi wa junanku nasiha. Ya fi ka fito ka yi wannan maganganun, watakila wajen tattaunawa za a fito maka da abin ka gane ba saɓanin yadda aka zo maka da bayani ne. Amma sai ka fito ka kama dira akan ɗan uwanka, wani lokacin da ƙage, wani lokacin da abin da yake ba na gaskiya ba, kai kuma kana zaton gaskiya ne saboda wani ya ɗora ka akai, kai kuma baka yi bincike ka tabbatar da wannan abin ba. So da haka lallai mu kula da waɗannan abubuwan. Allah subhanahu wataala ya ɗora mu akan daidai. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ya tsare mu da afkawa cikin mutuncin dukkanin wani musulmi. Allah subhanahu wataala ya sa mu zamto masu bin diddigin al'amura idan sun faru kafin mu yi magana a kansu. In muka zo yin magana kuma, Allah ya ba mu ikon yin magana ta adalci ba tare da zaluntar kowa ba. Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigan mu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.